Taron da muka yi taro ne na kwamiti namu na alhazai, wanda yake a National Assembly muna da kwamiti na House of Rep Wing on Pilgrimage, wanda yake mun kira meeting ne ba don komai ba don mu ƙara fahimtar juna saboda ƙorafe-ƙorafen da muke samu, wanda yake National Assembly ita ce ƙarshen da talaka zai iya kawo kukansa a kuma fahimce shi. Wanda yake wayannan koke-koken da suke kawowa suna da dama, kuma ciki muka zauna muka tace muka duba kuma ga ya kamata za mu kira ita hukumar alhazai NAHCON domin ita ma mu ji matakan da ta ɗauka game da wayannan koke-koken nasu. Eh to, kamar yadda ka ce ne, mu abin da muke wakilta shine jama'a, kuma ra'ayinsu kowane lokaci shirye muke domin mu tabbatar da cewa mun kare musu mutuncinsu. Cikin koke-koken da suka zo da shi akwai issue na kuɗin hajji, wanda yake kowa ya sani an fitar da kuɗin hajji ya kai kusan sau biyu ko sau uku saboda matsala na dollars. Ɗagawan farashin dalar nan ya sa aikin hajji bana ya zo da wahala, kuma wannan aikin hajjin an riga an sa kuɗi na ƙarshe. To amma su suna complain akan dalar da ake cewa ta hau, ta tashi daga 1,000 ta kai kusan 2,000, yanzu kuma ta dawo kusan 1,000. Ya kamata a yi reviewing price na hajji seat domin me? Domin su ma samu sa'ida saboda hardship ya yi yawa. Mun receiving wayannan complaint suna da yawa, kuma mun tattauna a matsayinmu na kwamiti, mun duba mun gani, mun ga ya dace mu kira ita commission NAHCON ta zo ta mana bayani. Insha Allah zuwa Talata ko Laraba za mu zo mu interfacing da ita da wasu duk abubuwan da ya kamata mu bincike ta. Amma wannan price ɗin muna son a dube shi bisa ga dalilan da suka bamu, suna da kuma dalilai, kuma mu mun san insha Allah za a sake a duba domin a yi gyara, kuma ba wai a tsaya a yi gyara a ce sai mutum ya je hajji ya dawo ba. Gaskiya mu rage farashi na kuɗin guzuri muna jin wani ba mu same shi a rubuce ba daga NAHCON. To that is why muna so mu kira su su zo su muna bayani meye dalilin su na rage kuɗin. Wanda ke kowa ya sani akwai hardship, wani zai je kwana 20, wani zai kwana 30, wani zai kwana 40. Dala 500 nawa za ta masa? Zai wahala ta ɗauki laluran shi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da muka tattauna yanzu haka. Muna so mu kira su su zauna su mana bayani, su tabbatar da cewa sun ba mu cikakken bayanin dalilin sa da suka rage kuɗin nan daga dala 700 ya dawo dala 500. To kuma sannan gashi yanzu dalan ta yi sauƙi. In abun nan ya shafi dala ne da ya sa aka rage kuɗin nan, to kaga ai dalan ta yi sauƙi. Saboda haka sai a sake dubawa cikin abunsu da zai saurar musu, a ɗan ba su guzuri mai ma'ana don kada su je suna walakanta a ƙasa mai tsarki. Gaskiya ne, kamar yadda ka yi bayani, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa gaba. Muna research, mun mai research ƙasashe ƙasashe wanda suke sun yi nisa akan haka. Issue na monopoly yana cikin matsalan Hajj operation a Nigeria. Kuma unbundling Hajj operation or unbundling hukumar alhazai Yana cikin abin da zai iya kawo mana sauƙi a Najeriya. Ko kuwa a yi decentralization nata, a yi decentralizing nata, a rage ta. Saboda menene? Kowa ya shigo, kamar yadda kace kamfuna su shigo, kowa ya shigo, jihohi su shigo, a samu competition. Duk inda aka samu competition, dole a samu sauƙi, kuma dole a samu service mai nagarta.